Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Tun da fara da ya korafe-korafe daga ɗaiɗaikun mutane da kuma ƙungiyoyi a nan Kano ne suka yawaita ga hukumomin tsaro da har ta kai ga bayan matsin lamba ya nisa, an kamo Mubarak Dr. Bala Muhammad a ranar 28 ga watan Afrilu na shekarar 2020 a gidansa da ke jihar Kaduna, biyo bayan kalaman ɓatanci da kuma ta da zaune tsaye. A lokacin da aka gurfanar da Mubarak Dr. Bala Muhammad a gaban babbar kotun mai lamba 4 da ke sakatariyar Audu Bako ƙarƙashin mai shari'a Faruku Lawan, an karanta masa tuhume-tuhume guda 18, waɗanda tuhume-tuhumen gabaki ɗaya dai sun dunkule akan kalaman ɓatanci ta da zaune tsaye a shafin sa na Facebook, kalaman da tun a wancan lokaci Mubarak Dr. Bala Muhammad ya sha musantawa. To sai dai a lokacin da aka yi zama tara a wannan shari'a da ake yi a yau dai 5 ga watan Afrilu na wannan shekara da muke ciki, an kawo ƙarshen shari'ar. To sai dai gabanin zuwa wannan gaba, lauyan da ke tsayawa Mubarak Dr. Bala Muhammad, Barista James Ibo, ya sha roƙon wanda ake tuhumar, wato Mubarak, da ya canza tunaninsa na canza amsar da ya ba wa kotun na cewa ya amsa tuhume-tuhumen da ake yi masa. Kafin da zuwa wannan gaba, rahotanni sun bayyana cewa shine shugaban ƙungiyar masu ja da samuwar mahalicci ta ƙasa, matsayin da tun a wancan lokaci jama'a da dama a nan Kano suka shayin Allah wadai da shi. Daga bisani dai barista James Ibo ya shaida wa kotun cewa wanda yake tsayawa ya amsa waɗannan tuhume-tuhume guda 18 ne da ake masa sakamakon damuwa da ta yi masa katutu a ransa da kuma tsoro da aka dinga bashi a lokacin da ya zaman shekara 2 a gidan ɗan Kande. Sai dai a kalamansa na ƙarshe a gaban kotun, Mubarak Dr. Bala Muhammad ya bayyana cewa ba dai kamar abin da lauyan nasa barista James Ibo ke cewa ba, shi kam yanzu ya gamsu cewa ya aikata waɗancan laifuka. Har ma ya ƙara da cewa rubuce-rubucen da ya yi a shafin sa na Facebook ba wai yayi ne domin ya kawo yamutsi da hargitsi a jihar Kano ba. Har ma dai a cewarsa daga yanzu ya ɗau alkawarin koda a nan gaba ba zai ƙara irin waɗannan kalamai na sakin layi ba. Ire-iren waɗannan shari'u dai na tuhumar kalaman ɓatanci, wannan dai shine karo na huɗu a ƙasa da shekaru 10 da aka samu a nan Kano. Al'amarin da a halin yanzu dai abin jira a gani lokaci yadda shi wanda ake tuhumar Mubarak Dr. Bala Muhammad zai shafe shekaru 24 a gidan ɗan Kande bayan da ƙungiyoyi da dama suka yi yunƙurin fitar da shi akan tuhume-tuhumen da ake masa. To amma dai daga ƙarshe sai gashi ya amsa da kankin kansa.
Ya ce bi sautika, da sautukanka. Me sautin shaidan? Me sautin shaidan? Wa ya taba ganin shaidan har suka yi magana ya iya gane sautinsa? Amma ka san akwai shi? Waye yake musun ba shaidan? Akwai shi ko? To malamai za su gaya maka waye sautin shaidan. Idan kana neman sautin shaidan, ga abin da Imam Ibnu Kasir yake faɗi, yake cewa menene sautin shaidan da Allah ya faɗa? Kila a wani faɗin aka ce huwal ghina, ita ce waƙa. Duk inda ka ji waƙa sautin shaidan ne, ko mutum ne yake yin ta, ko mutum ne ya saka jitarsa yake kiɗa, ‘yan mata suna rawa, wannan sautin na shaidan ne. Ka san kuma ba dama mu ƙi yadda da sahabban da suka wuce, kai mu yadda da kai. Ƙarya kake, wallahi ba za mu yadda da kai ba, wallahi ba za mu yadda da kai ba. Saboda haka duk kiɗan da kuke ji a FM radio ɗin nan, wallahi sautin shaidan ne. Ko kana so ko baka so, sai an faɗa. In ka ga dama ka yadda, in ka ga dama in mun tashi ka ce ƙarya suke. Wallahi tallahi sai mun gaya maka, sai mun gaya ma, wallahi sai mun gaya maka, saboda Allah ya turo mu mu gaya maka, ba ruwanmu. Yawa, ni yanzu na riga na gama rayuwa, na yi aure, na haihu, na yi gida, na yi mota, na shiga jirgin sama. Abin da ya rage kawai mutuwa. Billahi lazi, ina gaya muku, abin da ya rage kawai mutuwa ce, kawai mutuwa ta rage, ba wani abu. Saboda haka dole a gaya maka gaskiya, ko kana so ko baka so. Wannan shine kawai. Dan haka malamai suka ce me sautu shaidan? Imamu Mujahid ya ce huwal gina, ita ce waƙa da kiɗa, waƙa da kiɗa. Ba kun bubbuɗe tashoshin ba, kuna nan kuna ta ji ba?
Da 'yan mata da yara ƙanana, kowa yana kaɗawa da jita, ana rawa, ana yin waƙa. Sautu shaiɗan ne wannan. Shine shaiɗan zai maka hari da shi. Ya kawo harin ko bai kawo ba? Ya kawo. Ko kana so ko baka so, ya kawo hari kuma ya kama ka. Ɗazu nake gaya wa mutane a tafsirin da muka yi na FMC, waƙar ma yanzu original.